Ok, salamu alaikum guys, barkanku da wannan lokaci. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku wani sabon artificial intelligence wanda zai AI zai taimaka muku wajen haɗa bidiyo, ku haɗa bidiyo ɗinku, ku haɗa irin like irin natural video. So bari na fara shiga dai like na nuna muku irin bidiyon da za a yi ku creating ɗin shi so cikin sauƙi. Ok, so wannan bidiyon zai taimaka muku wajen tallata like irin business ɗinku. Kuna business, kuna so ku samu users, ko kuma kuna son ku ba wa Google talla ko ku ba da talla. So da shi wannan AI ɗin zai taimaka muku, kawai za ku ba shi prompt ne. So bari mu shiga cikin channel ɗin ta. Zai taimaka muku ku je kawai ku creating ɗin bidiyon. Kawai za ku ba shi title ɗin ne, in title ɗin ma ba ku san yadda za ku yi ku creating ba. So zai helping ɗinku wajen za ku iya using da AI da yawa wanda za su taimaka muku wajen ku creating ɗin wannan. Sorry, ba YouTube Studio zan shigo, bari in je in nuna muku actual bidiyon wanda na haɗa da using wannan AI ɗin. Bari in shiga cikin channel ɗin ta, sorry fa, ya channel tana ina ne? Okay, so bari na biyu sai in nuna muku bidiyon. Ok, bari ku ga bidiyon yana ina. So bari na scroll. Ok, yana daga nan wajen. Ok, yawwa, ga bidiyon. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyon, za ku ga, bari na yi muku playing ɗin shi ku gani. Za ku ga to gaba ɗaya ne creating ɗin shi, ya haɗa komai da komai.
Ever been banned on WhatsApp and didn't know what to do? Today's video is your saving grace. Welcome to Arewa Network. In this video, an illuminating guide on unbanning your WhatsApp numbers awaits you. Whether it's GB WhatsApp or the regular version that you're using, this method is your one-stop solution. First things first, for those who are new here, the notification bell is waiting for a click, and the subscribe button would appreciate your attention.
Ok, so ga mai buƙatar ya zo ya kalli full bidiyon nan saboda kar bidiyon ya tsayi, zai iya shiga cikin YouTube channel ɗina. Gashi nan sunan bidiyon, sannan ga title ɗin shi game da WhatsApp unbanned, wanda dai so zai iya karanta komai da komai. Ok, so yanzu wannan bidiyon na yi creating ɗin shi ne using AI, kawai dai na ɗan ƙara wasu abubuwan ne na editing, wanda yanzu kai tsaye za mu je mu creating ɗin bidiyon tare da ku. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine AI ɗin, gashi nan AI in video.io shine sunan website ɗin. Zan ajiye muku link ɗin website ɗin nan a description. So kuna tashi akwai suna sa watermark a gaskiya. To sannan akwai free version, kun gan shi, wanda yanzu da shi nake aiki currently. So akwai watermark a cikin shi. Sannan akwai plus version, gashi nan monthly za ku biya 20 USD, gashi nan shi ma wannan na monthly ne, shi ma za ku biya 20, za ku biya 48 USD. So mu yanzu za mu yi aiki da free version ɗin ne tunda ba wani, amma wannan method ne mai kyau gaskiya ku creating ɗin abun ku, AI muku design ɗin shi da sauransu. So amma yanzu ta yaya me muke so mu creating yanzu? Na farko kenan, me muke so mu haɗa? Kamar wani kalar bidiyo muke so mu haɗa? So ya danganta da yanayin kalar bidiyon da kake so ka haɗa, kun gane? So yanzu bari na gwada cewa za ka iya zuwa website na posting, blogging haka, sai ka je ka kwafo posting ɗin, ka ce ba za ka yi bayani akan shi ko ka bidiyo ka dinga ɗora. Misali, kun ga wannan website ɗina ne. So wannan AI, ina sa update game da AI. So wannan bidiyon na gama shi ma zan zo in rubutu game da shi, sannan zan ɗora shi a nan site ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan site ɗin gaba ɗaya automatic ɗin shi, AI ne ke tafi da komai wajen posting, wajen creating ɗin categories, wajen creating ɗin feature image, generating ɗin image, komai da komai shi yake gani. Wajen yin recording voice, misali in ka shigo website ɗin ba ka son ka karanta haka, so kawai simple and easy za ka iya clicking voice ka ji.
Artificial intelligence, AI. Educators must
Ok, za ka iya zauna ka ji komai da komai. So AI ne ke recording, sannan AI ne ke posting automatic, kawai na saita shi na posting. So yanzu za ku ga wasu posting da ya mun, kun gan su nan. So bai sa feature image ba, ga su nan. So bari zan je na nutsu na dudduba images ɗin. So amma za ku ga daga ciki ma maybe Ok, gaba ɗaya bai adding ɗin image ba a cikin post ɗin. Ok, so an samu wani matsala maybe ko. Ok, ga image ɗin ya sa nan. So bai sa feature image ba. Zan je na gyaggyara setup ɗin game da shi. To misali wannan website ɗin kun gani, na farko za ku zo ku yi, misali za ka iya rubutu a game da website haka, wanda gashi nan gaba ɗaya game da AI ne. Kana son ka rubutu game da AI, to simple and easy, za ka iya copy ɗin wannan posting ɗin gaba ɗaya, sai ka je ka kai wa wannan AI ɗin nan. In ka kai mishi, so shi kuma zai maka converting ɗin shi kuma video, sannan kuma ya sa maka magana da komai da komai. Okay, so yanzu ba wannan AI ɗin muke so mu ba. So za mu yi aiki da asalin AI ɗin ne. Zan yi haɗa wa application ɗina like irin video haka, kun gane? So zan haɗa mishi video AI Guidax. So shi ma dai yana ce ma idan kana son ya baka wasu information game da wani abu, so wannan AI ɗin zai helping ɗinka wajen ya koya maka yadda za ka yi aiki da ya nuna maka, ya maka rubutu ko application ne. Duk app ɗin da kake gani na ɗora Play Store, daga description ɗin application ɗin har komai da komai shi ne ke rubuta su. So yanzu kamar da kuke gani a sunan shi AI Gadax, za ku iya samun shi shi ma a Play Store. Ko gurin wannan AI ɗin kuka zo ni, zai rubuta muku komai da komai, hatta description ɗin yanda zan yi aiki da shi da wancan wanda na yi na previous ɗin na WhatsApp. So duka AI ɗin ne ya yi creating ɗin description ɗin da komai da komai. So kamar yadda kuke gani, about this app, so zan yi clicking a nan, sai na copy description ɗin. Gashi nan ya mun bayani a game da description ɗin, wanda idan ka zo za ka yi aiki da AI ɗin, ka tsaya ka karanta description ɗin, za ka fuskanci komai da komai. Okay, so bari na samu mai copy ɗin wannan message ɗin gaba ɗaya. To sai in je na tura wa, sai in je in ba wa AI ɗin can, sai in ce mai mun shi video. To za ku ga yanayin yadda zai mayar min da shi. Okay, ya copy ɗin ne? Bari in copy su a hankali. Bari, a'a, so yaya copy ɗin yake gocewa ne? Bari to in one minute. Yawwa, so gashi nan zan kwafa kawai, sai na wani, a'a, ban san me ke going ba. Okay, bari in danna permission. Wannan zoom out haka, so sai na je sai na kwafa. So nake na kwafe su duka. Ok, yawwa, so gashi nan na kwafi rubutun. Bari na zoom in yadda za ku fi ganin screen ɗin na zoom in sosai. Ok, yawwa, yanzu na san kuna kallo. So na manta base ɗin nan, amma zan je ne adding a can. Ok, so gashi nan ga irin minimum prompt ɗin da za ku bashi ya muku converting ɗin shi. In ya wuce haka, so ba zai ba, maybe like sai kun yi subscribe na premium. So gashi nan ni prompt na gashi nan 258 gaba ɗaya. So 10 na da ok, gaba ɗaya da aka ja ku. So one minute, ina zuwa, bari in je na yi kwafo description ɗin nan ne gaba ɗaya ne, ko layi layi ne, bari in kwafa. So sai in zo na sa description ɗina nan, sai na ƙara komawa cikin Ok, a'a, a ina na tsaya ne? Recommendation. So ina neman inda na tsaya ne. Gap ne. Bari in kwafi layi layi. So sai in ƙara komawa, sai in sa. Ko da ce haka ka sa mai, so zai maka ƙarasa maka komai da komai. So bari mu bar su haka ma kawai game da AI ɗin. Bari in copy, bari in ƙarasa dai kawai. So bari in nemi, sai in ƙarasa. Ina sawa, sai in ba da space, sai na paste shi. Ok, so kamar da kuke gani, wannan su ne description ɗin application ɗina, ga yawan su. So Sun yi, ok, ba su je ba. So ga yawan su, bari in ɗan gyara wannan. Ok, so yawwa, kamar da kuke gani yanzu ga su nan, wannan shine prompt abin da nake so ya min. Kun ga dai ban bashi images ko ban bashi komai ba, kawai na kwafo description ɗin application ɗina game da app ɗin. To shi kuma yanzu zai zo ya yi min full bayani game da ya min creating ɗin video game da wannan AI ɗin. Ok, so yanzu ga bari in duba a natse. Ok, so bari na koma, bari in kwafi application name ɗina. So sai na ɗan yi enter. To sai na sa sunan AI ɗin nawa a nan kamar yadda kuke gani. So zai mun generating. So gashi nan, sai ka zaɓi irin yanayin template ɗin na YouTube. A YouTube za ka sa ko kuma a menene? Bari na choosing YouTube, bari na fara da zaɓi YouTube. So gashi nan ka zaɓi YouTube. Ok, a'a, bari ku gani kawai, bari in ce min generating ɗin bidiyon. Okay, so gashi nan zai ɗan ɗauki time sai creating ɗin bidiyon, sai kuma na yi muku playing ɗin shi sai ku gani cikin simple. Kawai za ku kwafi abin da kuke so ya muku creating ne, sai ku zo kawai ku paste one click, so zai muku generating ɗin bidiyon, wanda bidiyon da za ku shigo cikin editing kuna editing ɗin shi zai ɗauke ku time haka. In kuma ku iya ma za ku sha wahala, wasu ma kan haka za su haƙura da abubuwa. So irin wasu wanda suke so a yi musu talla, kun gane, so dole suna buƙatar irin wannan method ɗin. Misali kana harkar irin graphic designing da sauransu, so dole za ka san irin wannan AI ɗin masu sauƙaƙe abubuwa, wanda idan da ce kana da client masu yawa wanda kake karɓar aiki a gurin su, so wannan AI ɗin zai taimaka maka sosai. Ko da ce premium ɗin ne, za ka iya subscription ka dinga biya tunda kana samu ta harkar. Kai, so yanzu bari ya gama mana creating ɗin bidiyon. In ya so sai ku ga gaba ɗaya abin da ya sa mana da komai da komai. Kawai using text mu rubuta, so ya mana converting ɗin shi cikin bidiyo da sauransu, wanda kai da kanka za ka iya ƙarawa kuma za ka iya ragewa. Zan iya editing ɗin shi da sauransu. Ok, so gashi nan click element. Ok, open AI guided best AI audience. Ok, so ga audience, look and feel, medium, YouTube. Ok, so yawwa, bari in danna alamar continue. Zan ka iya sa prompt ɗinka na daban. So bari na danna continue kawai na aiki da wannan prompt ɗin. Ok, so gashi nan yana generating, bari mu jira shi ya gama generating. Ok, bari ya wuce. So muna ai kai which time kenan ko? Bari mu jira shi ya gama to. Okay, waiting, keep waiting. Amma fa zai ɗauki time ko dan waɗannan suna da ɗan yawa. So wannan za five yake. Bari mu jira shi to. Bari, I think introduction best AI number one. Okay, so mu je. Okay, ya zo 10 ma. Personal task manage. Zai taimaka maka ka dinga managing task ɗinka, finish media, security and privacy. Okay, introduction. Introduction best AI. Okay, bari mu jira shi finish. Yau yana sauri ma ya zo 30. Gashi nan yana tafiya, yana tafiya. Za ku yi aiki da AI ɗin sosai wajen ku samu kuɗi ko kuma ku dinga posting. Okay, ya ma gama complete. Yes, medium yana loading. So gashi nan minti 2 da sakan 3. Okay, so bari na playing full screen sai ku gani.
Ever feel overwhelmed by the sheer volume of choices in today's digital world?
Okay.
From deciding where to eat, figuring out the latest fashion trends, managing daily tasks, To Best AI, your personal intelligent guide designed to make life easier. Best AI is more than just an app, it's a lifestyle upgrade. Crafted with an intuitive interface and driven by powerful algorithms, it's your go-to source for personalized recommendations. Whether you're on the hunt for the town's best pizza or searching for the most effective workout routine, Best AI has your back. What makes Best AI stand out? It's all about learning from you. This ingenious app uses machine learning.
Ok, so kun gani ya mana create ɗin abubuwa da yawa. So akwai mistake a cikin wannan, za ku iya editing ɗin shi a nan wajen, za ku danna alamar editing. So that is mean description ɗin da na kwafa, idan kuka duba a nan gurin, kun ga mai Best AI, kun ga like irin description ɗin nan kawai na rubuta. So shine sai using da wannan sunan, kuma duk da cewa na sa mai sunan AI ɗin nawa daga sama, saboda kar abin da na gudu kenan, kar ya je using da wannan Best AI, na sa mai AI Guidance. Okay, so amma yanzu kar ku damu, zana bari na je ni na gyara prompt ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za ku iya ɗauko naku prompt ɗin ku sa kamar nan wajen editing nan, za ku iya caccanza abin da kuke canza, irin ko magana da wajen abin da ke faɗa, za ku iya replacing ɗin shi da wani abu a nan wajen. Ok, so za ku iya drag and drop ɗin, ku ɗauko images ɗin da kuke so na AI, sai ku zo ku yi customizing ɗin wannan, ku sassa, ku canza duk abin da za ku canza a haka har ƙarshen wannan ɗin topic ɗin. Ok, so yanzu kamar yadda kuke gani, zan je na sauya sunan wannan, zan je in sauya wannan prompt ɗin gaba ɗaya, the Best AI ɗin nan. So I think zan iya editing ɗin shi ma dai na prompt ɗin na irin ba shi. Kun gani, make a best AI, gashi nan kan waye waye kaza kaza dai. So bari zan je ne, bari in yi editing script. Ok, yawwa, so ga wajen bari na sauya shi, bari za ni replacing ɗin shi da sunan AI ɗina. Ok, so ga gurin da yake cewa Best AI ɗin nan, bari na sauya shi. Cute. Ɗin shi sai na ɗora sunan AI ɗin nawa actually. So sai na yi saving ɗin shi Best AI nan ma. Canje-canjen dai suna da ɗan yawa, kun gani. So ga shi nan dai za mu samu. Ok, za mu iya. Sai ina neman wajajen da za na gyara shi. So duk wani work AI technology, best AI guidance. Ok, so za ku nemo duka wajen da aka samu wani ɗan issue ne haka, so sai ku gyara. In ya so sai ku sauya. Ok, so bari ga shi nan mana AI guidance ɗin. Ina neman wajajen da zan sassauya komai da komai ne. Ok, so idan ya yi mistake ko wajen wani abin da ya rubuta ba ku gane shi ba da sauransu, za ku iya zuwa sai ku editing ɗin script, sai ku sauya kalar script ɗin da kuka bashi, sai ku editing ɗinsa. Ok, so now I that is this one. Nan ma bari in sauya. Na bashi prompt ɗin ma duk da dai, amma da sai na sake wannan ɗin ma dai, amma dai mu bar shi kawai haka. Bari na editing ɗin kawai. Ok, bari na sauya internet capital letter. So execute the power of the AI, artificial intelligence about make the best call and best.
Na ƙara replacing ɗin shi a nan. Sorry, Control V ɗin ya ƙi display. To anyway, bari mu removing ɗin space. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan na gama saisaita script ɗin. In koma sama in ga akwai wani canji. Ok, so a halin yanzu babu wani canji. Ok, na kalli wani canji guda ɗaya na gani. Ok, so yanzu bari mu save. Allah kuma da ita babba to. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan na gama editing script, so zan yi apply change. So yanzu gashi nan canjin yana shiga. Sannan kuma idan kana so zaka iya using da wasu new images ɗinka da kake so kai aiki da su, wanda zan je na gwada uploading ɗinsu yanzu ku gani, na editing ɗin komai da komai, na sa na sauya wanda na ga bai mun ba da sauransu. But na gaya muku akwai watermark. So ko daga nan za ku ga watermark ɗin da kuke gani. So wannan watermark ɗin gaskiya su ne kawai za su ba da problem, amma za ku iya ɗan irin skipping ɗinsa haka wajen duk inda kuka ga watermark ɗin, sai ku yi adding ɗin wani cover image haka a gurin na irin product ɗin da kuke so a nan wajen. Duk da na san dole sai wani watermark ɗin ya
Ever feel overwhelmed by the sheer volume of choices in today's digital world? From deciding where to eat, to figuring out the latest fashion trends, to
Ok, yawwa.
Overwhelmed by the sheer volume of choices in today's digital world. From deciding where to eat, to figuring out the latest fashion trends, to managing daily tasks, it can all feel a bit much.
Gashi nan zan ƙara generating ɗin new video haka, saboda kun ga wancan ɗin bai ba gaskiya. So wannan watermark ɗin gashi nan dai kuna kallon shi, dole sai kun samu kun ɗan yi removing ɗin shi. Ok, so me ya faru ne? Daga ka cake. Ba ni sabon bidiyo wancan. Ka yi min shirme a cikinsa. Ok, yana loading, yana loading. Oh, na ce ma cajin ya kusa ƙarewa, bari in samu na sa ta caji kar tayi shutdown. Hello, ya dai na ji shiru.
Enter iGuide. Ask, your personal intelligent guide designed to make life easier.
Okay, yes.
iGuide Ask is more than just an app, it's a lifestyle upgrade. Crafted with an intuitive interface and driven by powerful algorithms, it's your go-to source for personalized recommendations. Whether you're on the hunt for the town's best pizza or searching for the most effective workout routine, Best AI has your back. What makes iGuide stand out? It's all about learning from you. This ingenious app uses machine learning to analyze your behavior and preferences, tailoring its recommendations to your unique needs and interests. The more you interact with it, the better it becomes.
Ok, kan na bidiyon ya tsayi, so no need ma na tsaya na dinga wannan. Yanzu a kamar da kuke gani, za na gwada uploading ɗin irin hotuna haka wanda nake da su na AI, sai na gwada muku wannan ɗin, sai na gwada aiki da su ku gani. Wannan ko na buɗe wannan sai na gwada yi. Zan sauya shi duk da haka dai, saboda akwai abin da bai mun shi sosai ba dai na gani, amma zan nutsu na sauya front, na sauya abubuwan duka da zan sauya a ciki. So wannan za ku yi aiki da irin wata normal editor da kuke aiki da ita da sauransu. So ga wannan, bari na zo ni nan wajen. So bari na replacing ɗin shi da wannan images ɗin. Bari na replacing ɗin shi. Ok, so wannan ma bari na ɗauko wani images ɗin a cikin wannan ɗina. Ina da hotunan AI da yawa.
I think ma haka yake. So bari na duba wasu wani haka. Akwai hotuna da yawa gaskiya. So bari in ƙara ɗiban wayannan sai na zuba su. So duka wanda ya mun sai na yi aiki da shi. Ok, kamar yadda kuke gani, duk images ɗin da kuka ga ya ɗora muku bai muku ba, so normal za ku iya removing ɗinsa, sai ku sa wani naku wanda kuke ganin ya ɗan fi muku. Yanzu okay, so nan bari na yi replacing ɗin shi da wani image, bari in ɗora shi da wani, bari in ɗora shi da wani. Shi nan wajen ma bari na sauya wannan ya replacing ɗinsa da wannan ya hau. Yes, ya hau. Okay, sai nan wajen za ku iya using da duka different method, different abubuwan duka da kuke so har ku gama editing ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine nake ina editing ɗin. So ban sani ba, bari mu gani ko zai irin rufe watermark ɗin. So in zai rufe watermark ɗin, za ku iya aiki da duka wannan ɗin, ko bai ba gaskiya. So normally za ku iya zuwa ku yi aiki da irin video editor haka, sai ku yi editing ɗin komai da komai. Okay, so yanzu yawwa, ga wani ina replacing ɗin shi da wani. Okay, bari na apply change. So yanzu za ku ga canjin da na yi a cikin bidiyon gaba ɗaya ya kama. In kuna da bidiyon kuma za ku iya zuwa ku ɗora, ku replacing ɗin shi da nashi. Okay, so bari ya wuce. Matsalar watermark ne, but amma za mu kawo muku, akwai wanda baya sa watermark, za mu kawo muku kalar sa. Bari da playing ɗin bidiyon.
Ever feel overwhelmed by the sheer volume of choices in today's digital world? From deciding where to eat, to figuring out the latest fashion trends, to managing daily tasks, it can all feel a bit much. Enter iGuide. Ask, your personal intelligent guide designed to make life easier. iGuide Ask is more than just an app, it's a lifestyle upgrade. Crafted with an intuitive interface and driven by powerful algorithms, it's your go-to source for personalized recommendations, whether you're on the hunt for the town's best pizza.
Ok, bari ya ce, bari na ƙara generating, saboda shi kanshi AI ɗin, like kun san magana ya danganta da yanayin AI ɗin da ka sa zai maka speech haka. Misali AI ɗin wani, in ka zo bashi prompt ɗin, misali a wajen script ɗin, sai ka ɗan sa irin dot haka. In ka ce AI ɗin, kun ga na ce mishi AI Guide Ask, so sai yake cewa AI, in kuka ji speech ɗin zaku yana cewa AI, sai kuma ya cinye shi, sai ya ce guide, kuma ya ce ask ɗin gaba ɗaya dai, like irin ya hargitsa abin, kun gane, bai fitar da su normal ba wata. Amma shi ma ɗin wannan sai kun tsaya cikin script ɗin, sai ku editing ɗinsa a nan wajen, ku editing ɗin shi, sannan a wajen editing script, kun gane, in so sai ku bashi ya muku generating. Okay, so bari mu ji, so nake na ga abubuwan da na ɗora sun hau.
For the most effective workout routine, bets and interests. The more you interact with it, the better it becomes at understanding your tastes, ensuring relevance in its suggestions. But that's not all. Best AI isn't just about recommendations, it's also your personal task manager. Create and manage to-do lists, set reminders, and track progress towards your goals. It's like having a personal assistant right in your pocket. And let's not forget about security. In this age of data breaches and privacy concerns, Best AI stands tall. It employs state-of-the-art encryption and security protocols.
Ok, kamar da kuke gani, duka wayannan su ne abubuwan da na ƙaƙƙara a ciki. To za ku ga ya ma ɗan kyau sosai, gaskiyar magana. Ok, saboda in kuka tsaya ku design na haka ma yanzu suna ba watermark ɗin nan. So duk da haka dai akwai wani watermark ɗin a nan, amma babu irin mai faɗin nan. So kun ga za ku ga ma
To protect your data, ensuring your confidential information remains just that, confidential. In a nutshell, iGuide Ask is your personal, secure, and intelligent guide through the digital maze of the 21st century. It's not just an app.
Yawwa, kamar da kuke gani, screen record ɗin da nake ne, so screen record ɗin ce ta yi stop, ta tsaya gaskiya. So ina ta bayani. Ok, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine ƙarshen wannan tutorial ɗin. Gashi nan na ga bidiyon ma yake yi. To amma dai yanzu na san dai duk wani wanda zai fara wannan abun su ya san yadda zai aiki da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan application, wannan method ɗin duka zai muku a waya, komai da komai. Za ku shiga ku creating, ku editing ɗin script, sannan ku exporting ɗin bidiyon ku lafiya ƙalau, komai da komai za ku iya yin su. Dan na ga majority mutanen mu sun fi aiki da wannan. Su ne features image ɗin da na sa ne aiki da shi, wanda bidiyon da na nuna muku a cikin channel ɗina wanda na ce muku na yi aiki da wannan AI ɗin ne creating ɗin shi, wanda duka na yi aiki da wannan na yi hiding ɗin wasu watermark da sauransu, wanda ba kowa ne zai gane su ba. Ok, so shine wannan babban method ɗin. Idan kana business sosai, za ka iya zuwa kai upgrading version. A yanzu da wannan AI ɗin yana da kyau. Za mu ƙara duba muku wasu game da wannan, saboda idan ya kuka ba shi aiki abu, zai muku generating ɗin duka irin bidiyon za ku ga ana creating irin na turo ɗin nan. So duk da ma yanzu ɗin akwai wata editor da na ga tana yi, so amma software ne ga nan clip, so tana da working, ita ma tana aiki sosai. Na ga akwai features ɗin da za ku je ku yi su ba ku irin template na abin da kuke so, sai ku je ku yi editing ɗin shi, sai ku yi cancanza abin da za ku canza, sai ku yi aiki da shi. Duk da ma na san akwai wasu da yawa da yawa, but amma shi wannan AI ɗin amfanin shi, abin da kuka bashi, to shi zai muku murya, ya muku voice, ya muku komai da komai, kuma sannan ya tsara muku duka yadda abin zai tafi. Kun gane? To shine kowanne akwai yanayin bambancin shi, kuma akwai yanayin amfanin shi. To dai shine kaɗan daga cikin amfanin wannan AI ɗin, watermark ne. So kuma kun ga na yi hiding ɗin wayansu da sauransu, wanda wannan bidiyon zan yi editing ɗin shi yanzu. Zan tsaya na yi editing ɗin script ɗin, ba editing ɗin shi zan ba a yanzu, zan sauya sabo ne gaba ɗaya gaskiya. Zan sauya sabo ne, sai ta komai da komai, na bashi editing, na zo na zuzzuba wayannan. Ina da wasu images masu kyau wanda zan ɗorawa, zan sa, sannan shi ma link ɗin bidiyon zan ajiye muku shi a ƙasan wannan bidiyon na description, sai ga mai son ya je review yanayin yadda na yi editing, so zai iya shiga ya gani, sannan kuma shi ma zai iya editing ɗin nashi na kanshi. Ok, so yadda za a yi ku yi menene na gaba? Ka gama editing, ka gama komai, to kawai za ka danna alama wannan export ɗin ne. Gashi nan, sai ka export video. Gashi nan, sai ka zaɓi, gashi nan no watermark, sai ka biya. Gashi nan da watermark ɗin kuma, to shine zai baka dama kai exporting ɗin shi. Gashi nan shi ma normal, sai ka bashi normal shi ma. In ka ce irin non ɗin nan ba zai ba, so dole sai ka kai shi normal, to shine zai. Sannan kuma yanayin graphics 4K ne, shi ma sai ka yi upgrading. So ga yanayin power shi, irin yanayin yadda bidiyon zai exporting to. Ok, bari ku kai shi nan, za ku iya kai shi wannan ƙarami, wannan graphics ɗin da yanayin yadda kuka kai shi. Ok, bari mu kai shi a wannan 1080 ɗin nan, bari 1080. So bari mu exporting ɗin shi ku gani. Normal bidiyon ya fara downloading. So daga nan za mu kaɗe shi, tun da ma dai ba zan yi aiki da wannan prompt ɗin ba, za na sauya komai. Zan tsaya na generating ɗin sababbin prompt da komai da komai, sai ku gani. Ok, kun ga wannan shine last video na da na yi exporting a ciki. Ok, bari ya play.
Ever been banned on WhatsApp and didn't know what to do? Today's video is your saving grace. Welcome to Arewa Network.
Ok, so kun ga wannan shine asalin bidiyon da na yi a cikin nan. So na yi wasu editing ne gaskiyar magana da sauransu a cikin bidiyon. Ok, so wannan shine kuma wanda ya min exporting. So yanzu za ku danna alamar share ɗin nan, sai ku yi downloading ɗin bidiyon ku a kamar yadda kuke gani. Gashi nan na ya fara downloading, kun gani. So gashi nan bidiyon zai complete. After ya complete, so normal za ku iya aiki da shi, ku yi abubuwan da za ku da shi. Wanda na gaya muku ne yanzu ba zan aiki da wannan prompt ɗin ba. Na koma ne creating ɗin new video, sai na gashi na ya dawo da ni wajen zan yi, za ka iya, zan tsaya na tsara.